Dalilin da ya sa kar ka yadda ya zamana cewa kai ne kake kiran mace ba ta kiran ka, kai kake chatting ɗinta ita ba ta chatting ɗinka. Idan ba ka yi ba, ba za ta maka magana ba. Idan ba ka kira ta ba, za ka yi magana ba, ba ta maka magana ba. Kar ka kuskura, kar ka kuskura ka yi haka. Kar ka kuskura ya zamana cewa kai ne kake kiran mace ba ta kiran ka. Kar ka kuskura. Zan gaya maka dalilin kuskuren da yake faruwa. Kuskure na farko shine in ya zamana cewa kai ne kake kiranta, kai kake chatting ɗinta, ka kira ta sau ɗaya ba ta ɗauka ba, sau biyu ba ta ɗauka ba, na uku ta ɗauka. Har ya kai tana gaya maka cewa tun da dai ka kira mutum bai ɗauka ba, me yasa ba za ka bari ba? Ka bari mana, ƙila yana wani abu ne. Ko kuma tun da ka kira ni miss call ɗaya, me yasa ba za ka ƙara ba? To har abada kai ne za ka ringa kiranta, kai kake chatting ɗinta. Idan ba ka kira ta ba, ba za ta kira ka ba. Kuma za ta ringa kallon ka mutum mai gaggawa. Da zaran mace ta ringa kallon ka desperate, mutum mai gaggawa, ba ta taɓa son ka ba, ba ta taɓa ƙaunar ka ba, ba ta taɓa jin ka a zuciya ba, ba ta taɓa jin ka ba. Ita mace duk duniya, kamar yadda na gaya muku, wanda ta tsana shine ba wanda mutumin da yake da gaggawa. Ƙira kai kake yi, chatting kai kake yi, komai kai kake yi, za ta yi saurin gajiya da kai kuma za ta yi saurin yaudaran ka. Da zaran ka koma kai ne kake kiranta, you understand? To duk abun da take so sai ka yi mata. Saboda idan ba ka kira ba ma, ba ta ɗauki wayanka ba. In tana so anko ne za ka yi mata, kuɗi take so sai ka yi mata, data take so sai ka tura mata, kati take so sai ka yi mata. Duk abun da take so har abada kuma a rayuwanka haka za a ci gaba. Ko da ka aure ta, kai ne za ka ringa idan ba ka yi kaza ba, ba za ta yi kaza ba. Haka za a ringa tafiya. Ya kamata ka san wannan, very important. Kuskuren da maza suke yi kenan. Kar ya zamana cewa idan ya zamana cewa kana kiranta, za ta yi saurin yaudaran ka. Duk wanda yake kiran mace ba ta kiran shi ko yana chatting ɗin shi ba ta mishi reply, ba ta chatting ɗin shi, sai dai shi zai fara chatting, ita ba ta farawa. Shi zai fara, idan ya kira za ta ɗauka amma ita ba za ta kira shi ba, to za ta yi saurin yaudaran ka. Saboda me? Akwai abun da ake nufi a turanci emotional affiliation. Me nake nufi da emotional affiliation? Emotional affiliation shine gina soyayya. Farko lokacin da ka fara soyayyanta za ka yi haƙuri da ita kafin ka gina soyayya da ita. Lokacin da ta karɓi soyayyanka, za ka bari ita ma tana maka flashing ko tana kiranka. Duk lokacin da ya zama na cewa mace tana iya maka wani abu, ko ta yi maka flashing, ko ta kira ka, ko ta yi maka kyauta, ko ta baka dama ku yi hira da ita, tana iya maka wani abu, to za ta riƙe ka a zuciya. Amma duk ya zama na cewa kai ne kake yin abun ita ba ta yi, ba ta riƙe ka a zuciya ba. Shi ya sa idan wanda ya fi ka, wanda ya zo gunta, za ta yi saurin rabuwa da kai. Saboda me? Kai ne kake bin ta, ita ba ta bin ka. Kuma in ka yi wasa, duk abokananka, duk shawarar da za su baka, za ka yi faɗa da su saboda soyayyanta ya shiga zuciyanka. Kai ne kake yin komai, ba za ka ji shawara ba. Ko family members naku ko 'yan gidanku sun baka shawara ba za ka bi ba, za ka zama an yi controlling ɗinka. Kar ka kuskura ya zama na cewa a soyayya kai ne kake ƙira, ita ba ta ƙiranka. Haka za ka yi har abada, har ka aure ta, har ka mutu haka za ka ci gaba don ba za ta canja ba. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina, videos ɗina yanzu zai koma YouTube in sha Allah.